So in jawo hankalin 'yan siyasa. Wannan bawan Allah, gaskiya a cikin gwamnonin da muke da su, muka yi su a cikin jihar Bauchi, ya ɗaya daga cikin gwamnonin da aka yi su masu ƙyanƙyanin menene, kashe kuɗi da kuma ruhi na addini da kuma san zuciyar san a yi ayyukan da ya dace. Sai yasa nake so ni wani amfani da wannan dama na ja hankalin manoman mu, don Allah kar a yi ƙasa a gwiwa in an zo maganan harkar zaɓe. Zai zo, masoyinmu na manoma ya fito takarar nan. To gaskiya kar mu yi ƙasa a gwiwa, musa hankalin mu a wuri ɗaya, mu san me muke cikin insha Allah lokacin zaɓe ya zo.
Alhaji Ilyasu Yakubu Dahiru, Dan Majen Dambam, a matsayinka na tsohon masani a ɓangaren aikin gona kuma ma'aikacin gwamnati a da, yanzu kuma ɗan siyasa. A lokacin kana ofis ne lokacin da tsohon gwamnan jihar Bauchi M.A. Abubakar SAN yake gwamna. A yau kuma Allah sai ƙara dawo da shi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wato jam'iyyar ka. A wancan lokacin, in muka tuna, akwai wani program da aka yi na Bauchi State Agricultural Entrepreneurship Program a tsakanin shekarar 2018 zuwa 2019. A matsayinka da tsohon ma'aikaci a wannan ɓangaren, wanda da kai aka yi aka dama har aka yi program ɗin nan, ko wani alfanu ne manoman jihar Bauchi suka samu a wannan lokacin?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai sunana Ilyasu Yakubu Dahiru, Dan Majen Dambam, kuma currently ne secretary na Stakeholders Committee na APC a Dambam Local Government. Kamar yadda ka tambaye ni, dan jarida, da ni aka yi program din Bauchi State Agricultural Entrepreneurship lokacin da aikin gwamnati. Ba ma da ni aka yi ba, ni na kasance chairman da wannan program, ai secretary na wannan program din, chairman din kuma commissioner of agriculture na wancan lokacin. Shi wancan entrepreneurship program an yi shi ne saboda empowerment na manomanmu, especially machineries. Shi mai girma gwamna ya zo da zimman son taimaka ma manoma da small scale industries kamar yadda a lokacin ya gudana. Aka zo bayan an gama Anchor Borrowers Program kenan, sai ya ce maimakon a zauna haka, a sake shigo da entrepreneurship program. Lokacin bayan shi chairman na wannan program, akwai the same consultant da aka dauka wanda ya yi overseeing technical aspect na wannan program. To, program din shine za a an siyo equipments ne na aikin gona, kama da kan traktoci da power tillers da injin su grinding machine, su battery cages na harkar noman kaji da harkar noman kifi, tankuna tankuna na noman kifi da abincinsu, kowanne duk ba abin da ba a siya a lokacin ba. Kaya dai na wajen 1.6 or there about billion naira. To, abinda yake ban sha'awa da wannan program shine shi kansa mai girma gwamna wancan lokacin, shi MA Abubakar SAN, Makama Babba, da kansa ya zo shi har inda aka tada wannan equipment sun, ya zo shi supervisor musu da dare. Wannan ranar ba zan manta ba. So ya nuna excitement ɗinsa, ya kuma ce duk abin da duk kowane wannan kayayyakin ya taɓa kowace karamar hukuma, a identifying kowane karamar hukuma, a samu manoman da ya kamata su benefiting a wannan program sun. Ba zan manta ba, an samu power tillers sun kai 560, akwai grinding machines su ma sun kai 300 da wani abu, akwai battery cages na noman ka na kiwon kaji, wannan kama sun kai 2,000 da wajen 500, akwai famfon bayi, su ma sun kai wajen 18,000 da wani abu. Duk aka siye su a lokacin, aka zo aka yi stocking ɗinsu. To, an fara program ɗin yawa, sai kuma maganan traktoci, manyan traktoci da aka su ma sun shigo cikin wannan entrepreneurship. Bari na ɗan taɓa wani abu akan maganar traktocin nan da aka yi. Dan nakan ji a siyasance ana cewa mai girma gwamna a lokacin ya ce zai kawo traktoci 500, ba a kawo ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To, wannan traktoci da ake maganar su, ni ɗin nan ni ne sakataren wannan kwamitin da aka yi. Traktocin nan tripartite agreement ne tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin karamar hukuma da kuma farmer, wato farmer associations contributions su. To, an yi signing wannan agreement. An yi signing, an fara kawo traktocin nan, an kawo guda 40. Akan za a ci gaba da kawowa, sai Allah ya kawo ƙarshen wannan gwamnati. To, a wayannan 40 da aka kawo, ina so in tabbatar maka, ɗan jarida, tun da aka kawo wayannan 40 ɗin dai, sai shi mai girma gwamna ya ba da umarni ma chairman ɗin mu, kwamishina wannan lokacin.
Akan cewa a yi identifying large scale farmers a kowane local government, a ga wanda zai iya karɓa. An kawo su akan farashi, sannan akan wani farashi, sannan shi mai girma gwamna ya ce an ba da subsidy din, I think 15% subsidy aka ba. So an rage kuɗin su da kashi 15. A yi identifying farmers da za su iya affording. Aka kuma yi identifying kusan kowace local government, aka sanar da su ga abin da ake ciki. Kowa ya rubuta application, aka identify, aka zauna, aka screening, aka bayar. Kowace local government da suke jikin jihar Bauchi, ba inda tractor nan guda ɗaya bata je ta local government din ba. Daga baya aka zo su ma aka ƙara kamar su Bauchi Local Government, su Katagum, da yake su manyan local government, sai mai an ƙara musu. Kuma abin sha'awa shine traktocin nan har muka gama rabon su, ni ne suke sakataren kwamitin nan, wallahi ba mai girma gwamna bai taɓa turo man da note ya ce gashi a ba mu wani tractor ba. Mutum ɗaya ce gashi a bashi a ba tractor ba, wallahi bai mana ba.
Wato an bar kwamiti sun yi aikin.
An bar kwamiti sun yi aikin su. Yan kwamitin nan duk suna jina. Mu muka yi wannan aikin, an bar kwamiti sun yi aikin, kuma yan kwamitin nan ko mutum ɗaya babu wanda ya mori wannan tractor. Muna so, to amma da yake mun san cewa wannan first batch ne aka kawo, so muna tsammanin za a ci gaba da kawo tunda 500 ne. To sai muka ce wannan na farkon nan gaba ɗaya a raba su a wayan da ya kamata su dace, manoman na jihar Bauchi kowa ya samu. Wanda hakan aka yi, kowane manomi, kowace local government, ba inda local tractor nan guda ɗaya bata je ta ba. Mu sai muka ce mu haƙura. Duk yan kwamitin mu nan, duk yawancin mu manya manyan manoma ne. To amma duk ba wanda ya zuba idon sa kan wannan tractor din. Sai muka ce mu jira, idan Allah ya sa an kawo next batch, sai mu ma mu applying yadda process mu bi. So haka aka yi wannan. To sauran wayannan hukume sun kuma aka identify farmers sun, sannan aka ci gaba da rabawa akan loan, shi ma da 15% subsidy. An yi rage musu ma 15%. To amma dai wasu kayayyakin gaskiya har wannan gwamnatin ta zo ta kare, ba mu kammala raba wayannan kayayyaki na entrepreneurship ba. So wannan program ba program ne mai kyau wanda gaskiya ya taba zukatan manoman na jihar Bauchi. Kuma sai yasa nake so ni wani amfani da wannan dama na ja hankalin manoman mu, don Allah kar a yi ƙasa a gwiwa in an zo maganan harkar zaɓe zai zo, masoyinmu na manoma ya fito takarar nan. To gaskiya kar mu ƙasa a gwiwa, musa hankalin mu a wuri ɗaya, mu san me muke cikin insha Allah lokacin zaɓe ya zo.
Daga ƙarshe, wani sako kake da shi wasu 'yan siyasa 'yan uwanka kuma?
Sa 'yan siyasa
wajen tallashi ɗan takarar, saboda mafi yawan mutane ba su san abubuwan da aka yi ba.
Da yawa ba a sani ba. To shi a lokacin da ya yi wannan gwamnatin, yawanci shi kansa bai so a dinga faɗin abubuwan da ya yi, bai so a dinga faɗi. So ina so in jawo hankalin 'yan siyasa. Wannan bawan Allah gaskiya a cikin gwamnonin da muke da su, muka yi su a cikin jihar Bauchi, ya ɗaya daga cikin gwamnonin da aka yi su masu ƙyanƙyanin menene, kashe kuɗi da kuma ruhi na addini da kuma san zuciyar san a yi ayyukan da ya dace. Kuma bai ban so ba, abin da nake son sake jin hankalin 'yan siyasan mu shine, to Allah kara ɗauki abin nan kaman yadda mutum yake cewa do or die affair. Dole ne duk abin da ya taso mutum ɗaya ne zai yi. In an zo maganar gwamnan nan dai, dole ne mutum ɗaya ne zai yi. So in shugaban kasa ne, mutum ɗaya ne zai yi. So don Allah, idan mutum ɗaya ya samu, ko da daga takara ko daga cin zaɓen general elections, idan aka samu mutum ɗaya ya samu, a yi haƙuri a zo, ita gwamnati tana da faɗi, a yi haƙuri a zo a goya masa baya saboda a gudu tare a tsira tare.